Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 24. Miƙewa ya je ya ƙare ma Umma sallama, sannan ya fita daga ɗakin kan numfashinsa ya ɗauke, zafi yana neman kashe Yarima. Don akwai abin da baya shiri da shi shine zafi. Baya son zafi ko yaya yake. Ni na ganin AJ ya fito daga ɗakin Umma ta sake komawa cikin banɗaki da sauri. Su Mama Zubaida da Mama Shatu suka bi sa da kallo har ya fita daga compound din. To su waye wannan kuma? Su da suka baza ido da kunne su ga an fito da Umma tana kuka? Bayan fita AJ ne in mintuna, sai ga almajirai suna shigowa gidan da buhun shinkafa biyu, katan ɗin taliya biyu, katan ɗin indomi biyu, manyan galan na manja da man gyaɗa, da katan ɗin magi. Duk kuma aka dinga dire su a ƙofar ɗakin Umma. Daga ni na zama Mama Zubaida haka suka saki baki suna kallon ikon Allah. Mama Salama ta taso zuwa bakin ƙofa tana kallon kayan abincin da mamaki ta ce, "Ikon Allah. Har da uban hidima haka?" Jiya ajiye mu Umma 100,000 ya ce, "Gashi Umma, ai ce fa ni da wannan. Insha Allah gobe za mu shigo da izinin Allah." Bai cira cewa Umma ba da ta kasa magana saboda mamaki. Ga hawayen da ke sauka a idanta, kawai ya fita daga ɗakin. Jiya na fitowa ɗakin Umma, Nina da ke tsaye tsakar gida, bayan ta fahimci ba 'yan sanda ba ne, ta rushe da matsanancin kuka. Ta nemi 'yar kujera ta zauna tana kallon sa da ce, "Da wannan uban kuɗaɗen da kuka kashe na siyo kayan abincin nan, ai da filin ɗana kuka yi, wallahi maraya ne ba shi da kowa. In ba wani ikon Allah ba sai dai ya riɓe a can. Wancan karan ni kaɗai na san wahalar da na sha na ganin an sako sa. Babu inda kafata bata shiga ba wallahi. Na dinga bi gida-gida ina neman taimakon kuɗi." Jiya kwantar da murya ce, "Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu na ganin an sako sa kaka. Ki kwantar da hankalinki." Nina na matsa kwalla da gefen hannun zaninta ta ce, "Dan nan, ina hankali na zai kwanta ɗana na can prison? In dai daga gidan rediyo da talabijin kuke, ni dai na amince ku zo ku ɗau muryata da fuskata in nemi taimakon al'ummar musulmi. Ku watsa ni a duniya ta ganni ina jawabi. Ilan gwamnan ma in ya gani ya ji tausayi na, ya saka baki a sakan min ɗana." Jiya ce, "Ba sai an yaka ba kaka. Ina tabbatar miki nan ba da daɗewa ba zai dawo gida insha Allah." Ni na ce, "To, daga ina kuke? Ko dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ne?" Jiya ɗan yi shiru. Mama Zubaida da Mama Shitire sun yi cirko-cirko a tsakar gida, suna gwala ido suna kallon ji. Jiya ce, "Makarantar mu ɗaya da Halisa a can Amurka. Shine muka samu labarin abin da ya faru muka zo." Nina ta miƙe da sauri ta ce, "To ai yau kusan sati ɗaya kenan ana neman ta ko sama ko ƙasa. Wallahi ba mu san inda take ba. Ita uwar tana ɗaki tana jimaminta, ni kuma ina nan ina jimamin ɗana. Haka muka raba abin. Amma tun da yarinyar nan ta samu labarin ɗaurin aurenta da annoban nan Abdul ta shiga duniya, wallahi bakina da nata ta ce min ba ta son sa, ba za ta iya auren sa ba. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin inda ake auren dole ba." Nina na kai wannan ta fasa sabon kuka. Jiya ya ma rasa abin da zai ce mata. Baya ga haka baya ma son yayi magana gaban su Mama Zubaida da suka wangale kunnuwa suna saurare. Kawai ya saka hannu a aljihu ya ciro 20,000 ɗin da ya saura. Ya je har gaban ne ya miƙa mata. Da ladabi ya ce, "Ga wannan kaka, insha Allah za mu shigo gobe." Nina ta daga hannu da sauri ta ce, "A'a, gwara ku haɗa kawai ku kai prison a fanso man ɗana. Dan ya fi min kowane kuɗi a duniya." Jiya ya murmushi ya ce, "Ki amsa kaka, na yi miki alƙawari za a sako sa nan ba da daɗewa ba insha Allah." Nina ta mishi kuɗin da hannu biyu tana sa masa albarka cikin rawar murya ta ce, "Amma Allah ya sa kun zo gobe ba ku same ni a nan ba. Ku sa a raka ku gidana, babu nisa daga nan." Yana murmushi ya ce, "Insha Allah kaka." Daga aka yi mata sallama sannan ya fita daga gidan. Su Mama Zubaida suka bisa da kallo babu fara'a. Kowace da abin da yake yawo a ranta. Nina ta kulle kuɗin a haɓar zaninta ta soke. Ta ce, "Dama gobe da asuba fara zan je gun malam na ta'ala. Allah sa in samu kwale-kwalen da zai tsallakar da ni da sassafe." Ɗakin Umma ta nufa ta ce, "To ke Salama kike kowa? Ki fito mana ki shiga mata da dukiyar nan da ke bakin ƙofa, ka a faki ido a sungume mata wani abin. Kayan abinci ai dukiya ce mai zaman kanta a yanzu. Allah kaɗai ya san 100,000 nawa suka kashe wajen siyo kayan abincin nan." Mama Salama ta fito daga ɗakin Umma ta fara shigar da kayan abinci ciki. Mama shi da ta shige ɗakin da suka murattake. Mama Zubaida ma ta taɓe baki ta shige nata ɗakin, ta sako tsumman labulanta da ke rataye da ƙyauren ɗakin. Jiya na fita waje ya tarar da AJ cikin mota yana zaune a kujera mai zaman banza. Ya kwantar da seat ɗin kujeran idansa a limshe. Jiya ya buɗe driver seat ya shiga yana kallon AJ ɗin yanda ya ƙure AC ɗin mota gaba ɗaya. AJ ya gyara zamansa yana kallon sa. Jiya da ya yi murmushi ya fara driving motar. AJ ya nuna masa hanyar da suka bi suka fita nan da ya dropping ɗin Kalisa. Motar da ke bayan sa ma ta bi su. AJ sai sake ƙare ma unguwar kallo yake cikin damuwa har suka isa main road. Bayan sun hau saman titi ya kalli Jay ya ce, "Ina za a sami gida na kamar miliyan 30 ko 50 ne a siya please? Su bi wannan unguwar." Jay ya ce, "Ina ga hakan zai fi kyau idan an saki mai gida. Amma ba yanzu ba." AJ ya ce, "Duk ɗaya ne bro. Please kai ma Salisu magana a fara duba gida daga yau zuwa gobe."
Wannan gidan akwai hatsarin kiwon lafiya rayuwa a cikinsa. Ta yaya Mere zai ke rayuwa a wannan gidan? Abin tausayi wallahi, ko ba haka ba? Ji ya ce, amma kawai ba za mu yanke hukunci ba tare da sanin mai gidan ba. So kake mu ƙara tunzura saurayin nata bayan har yanzu ba mu ci nasara a abu ɗaya ba? Muna bin komai ne daki daki, Eje. Za mu kai nan insha Allah. Eje bai sake cewa komai ba, amma hankalinsa ya tashi ƙwarai ganin yanayin da suke rayuwa a ciki, musamman tsakar gidan. In ba dole ba shi kan babu abin da zai sake kai sa gidan nan. Ba wai game da tsarin gidan ko a inda gidan yake ba. A'a, tsaftar gidan sai ka ce a cikin prison. Ji yake kamar ya kamu da kwalara, don hawa wani zazzaɓi zazzaɓi ya fara ji. Ya kai hannu ya rage AC ɗin motar. Shi dai je driving ɗinsa kawai yake yi. Washe gari da yamma haka nan suka sake komawa gidan bayan lauyansu ya buƙaci su tambayi matan Malam Ali ko da akwai wani rubutacciyar takarda ta yafiya da aka rubuta game da bashin da ake bin sa, kuma original ɗin da kotu ta bashi bayan masu ƙararsa sun janye ƙarar. Saboda in dai babu takardar, to sai dai a case ɗin biyan bashin da yake bin Alhaji Musa, amma ba dai su yi ƙararsa ba. Bayan AJ ya yi fakin ya juya yana kallon J ya ce, "Zan kira ka." Yaddar ya je ya ce, "To ai da baka biyo ni ba, ka yi zaman ka a gida kawai." Bai jira cewa AJ ba, ya sauka daga cikin motar ya nufi cikin gida. Yau ma dai kamar jiya ba su kaɗai suka zo unguwar ba, don securities da suka biyo su har sun fi na jiya. Tunda ba san ko Abdul na da ƴan leƙen asiri a unguwar ba. In fact ba zai ma rasa ba. Definitely za a ba su labarin wasu sun zo gidan su Kalisa jiya. Saboda haka suka tsaurara tsaro kuma ba za su ƙara bari ya shammace su ba. A taƙaice jiya gaida kishiyoyin umman da ke zaune tsakar gida sun yi rashe-rashe da su. Yau ko murhu ba su kunna ba don dawowa su kenan daga wajen malamai. Tun asuba fa da suka bar gida sai yanzu suke dawowa. Da suka buje da kallo, jiya yana tafiya na kallon Islam da Nur da ke umma wanke-wanke a tsakar gida. Don ko ba gaya masa ba, ya san ƴan uwan Kalisan ne duba da jan gashin su. A tare suka gaishe sa, ya sakar musu murmushi ya ce, "Ya kuke?" Murmushi kawai suka yi, ba su ce masa komai ba. Islam na wanke-wanke, Nur na mata ɗauraya. Je isa har ƙofar ɗakin Umma ya sallama. Umma da ta gama gyara ɗakin ta kenan, ta saka turaren wuta na tsinke ta amsa sallamarsa. A kullum in zaka shigo ɗakin Umma a haka zaka tarar da shi fes fes. Duk da ba komai ba ne a ɗakin ta, don ta sayar da komai nata. Amma kullum a gyara zaka samu ɗakin da turaren tsinke. Je ya shiga ɗakin Umma na kallon sa, ta ce, "Sannu da zuwa." Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa masa, don ba ta yi tunanin zai dawo yau kamar yadda ya ce mata jiya ba. Jiya ya zauna yana murmushi ya gaishe ta. Umma ta zauna kan daddumanta ta amsa gaisuwarsa. Har sanan za ka ga damuwar da ke tattare da ita, alamar ƙarfin hali kawai take yi. Sai kuma ta miƙe ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Ruwa ta ɗebo masa a kofin salba ta ƙaraso ta ajiye masa a gabansa. Sannan ta koma ta zauna. Ya ce, "Na gode, Umma." Ɗan murmushi kawai ta yi. Mama Zubaida da Mama ta suka yi tsit a tsakar gida. Kowace ta kasa kunne ko za ta ji abin da ake cewa a ɗakin Umma. Eje ne ya shigo gidan da suka zuba masa namujiya. So ɗaya ya kalle sai ya ɗauke kai ya nufi ɗakin Umma. Yau da tsakar gidan a bushe yake, bai yi gaje-gaje da ruwa ba, da yake ba su yi girkin siyarwa ba. Islam na tsaye bakin ƙofar ɗakin Umma bayan ta shiga da kayan wanke-wanken da suka yi da twin sister ɗinta. Ita kuma Nur na share inda suka yi wanke-wanke. Idan Eje ya kalli Nur sai ya kalli Islam. Ya amsa gaisuwar da Nur take masa, tana riƙe da tsintsiya. Yana isa bakin ƙofar ɗakin Umma, ya ja dogon hancin Islam don ita ce ke mugun kama da Kalisa, har bakin su iri ɗaya ne. Murmushi dai tana kallon sa, ya ce, "How are you?" Ta sauke idonta bata ce komai ba, yanda dai Kalisa ke yi. Da sallama ya shiga ɗakin Umma, jiya ɗaga kai yana kallon sa, don bai yi tsammanin zai shigo ba. Umma ta amsa sallamarsa, ya zauna daga gefen jiya sannan ya gaishe ta. Umma ta amsa da murmushin ƙarfin hali, tana min sannu da zuwa. Bayan wasu 'yan sakanni jiya ya fara magana a hankali ya ce, "Umma, akwai wasu takardu na yarjejeniyar kotu na yafiyar bashin da aka yi mai gidan nan. Allah ya sa kun san inda takardun suke, ana buƙatar su ne." Umma ta yi shiru can ta ce, "To, amma wallahi ban sani ba, sai dai ko a duba ɗakinsa ko suna nan." Jiya ce, "Eh, a duba Umma, Allah ya sa a gani." Umma ta ce, "Amin." Miƙewa Umma ta fita daga ɗakin. Mama Zubaida da Mama ta suka bi ta da kallo har ta shiga ɗakin Malam Ali. Bayan kusan mintuna 8 sai ga Umma ta fito da wasu takardu wanda bata san ko na menene ba dai. Za ta kai musu duba ko akwai wanda ake nema a ciki. Aka ta wuce kishiyoyinta da idanuwansu duk suke kanta. Ta koma ɗakin da ta miƙa mu je takardun, sannan ta koma kan daddumanta ta zauna. Jiya dinga duba takardun ɗaya bayan ɗaya, ya ga hadda takardun makarantar Malam Ali. Ashe har digiri gare sa a agriculture. Kafin nan kuma sai da ya diploma. Yana ta dai duba tilin takardun, har daga ƙarshe ya ga wasu takardun da yake sa rai na yarjejeniyar yafiyar da aka yi wa Malam Ali a kotu na biyan bashin mahaifin Abdul ne. Ya miƙa mai AJ shi ma ya amsa yana duba takardun. Jiya ya kalli Umma ya ce, "Ina jin wannan ne takardun da muke nema." Umma ta ce, "To alhamdulillah." Jiya ya ce, "To za mu koma. Duk inda ake ciki za mu dawo insha Allah." A hankali Umma ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi."
Amma sai dai akwai wata uwar ɗaki na da bata ji ba bata gani ba, 'yan sanda suka tafi da ita shekaran jiya. Har yanzu ba a ma san wani caji office ɗin aka kai ta ba. AJ da ke kallon ta ce, ko baban nan ta Hotoro? Cike da ƙarfin hali Umma ta ce, ita wallahi bata ji ba bata gani ba aka je aka tafi da ita. AJ yi shiru yana ƙara mamakin wauta Abdul. Shi na tunanin ma kamar gayan ba daidai yake ba. Bayan wasu sakanni ya kalli Umma a hankali ya ce, za mu bincika inda aka kai ta mi belinta, insha Allah. Umma ta share hawayen da ya kawo idanta ta kasa cewa komai. Ji ce, ki kwantar da hankalinki Umma. Insha Allah komai zai wuce da izinin Allah. Cikin rawar murya Umma ta ce, Allah ya sa. Ji ya kalli AJ. Abu tausayin Umma kawai ya ga gwara ya gaya mata gaskiya inda Kalisar take, ko za ta dan samu sukuni a ranta. Ji ya sauke idansa a hankali ya ce, sannan Umma, akwai magana da zan gaya miki yanzu, amma dan Allah kar ki gaya ma kowa har zuwa sanda za mu gama abin da muke. AJ ya juya ya kalle sa, dan har ya gano maganar da ji zai gaya ma Umma. Umma na share idan da ta ce, to insha Allah. A hankali ji ya ce, Halisa na Lagos. Amma dan Allah ba ma son kowa ya san hakan Umma. Ko makusantan ki kar ki gaya ma tukunna. Umma da zuciya take bugawa ta ce, Lagos kuma? Wajen wa a Lagos? Ji ya ce tana wajen ƴar uwarki ne. Amma mun ce mata kar ta nuna miki tana wajenta har sai sanda komai yayi daidai. Shi ya saka ma har yanzu bata gaya miki ba. Umma ta yi shiru, amma fa ji ta yi wani nutsuwa ya zo mata. Lokaci ɗaya kuma ta ji hankalinta ya kwanta, kamar an yaye mata kashi 70 na damuwar da take ciki. Umma ta ce insha Allah babu wanda zai ji hakan daga gare ni. Inda kuka tsaya mana kuma Allah Ubangiji ya tsaya muku haka. Allah ya saka muku da alkhairi. Umma ta kasa ci gaba, hawaye masu zafi na sauka a idanta. A hankali AJ da J suka fita daga ɗakin Umma za su koma ofis ɗin lauya ɗinsu da takardun, da fatan shine kotu za ta buƙata. Yau ma da AJ jiya kamar zafi zai kashe sa a ɗakin Umma, amma kai dinga daurewa har suka fita daga ɗakin. Sannan ya ciro hankacif ɗinsa yana goge zuban da ya. Ya kalli Islam da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin Umma da takardar makaranta a hannunta alamar karatu take. Nur kuma na hura gawayi a can gefe. Ya saka hannu aljihu ya ciro kuɗaɗen da bai san ko nawa ba ne, ya miƙa ma Islam. Yana kallon ta ya ce, ku raba ki da ƴar uwarki. Islam ta ƙi amsa kuɗin. Ya haɗe ya ce, come on, collect it. Je da ke kallon ta shi ma ya saka mata murmushi ya ce, karɓa mana cutie. Islam ta kalli Nur, amma still ta ƙi amsa kuɗin. AJ ya zare mata ido ya ce, ke, amsa mana. A hankali ta kai hannu ta karɓi kuɗin. AJ da J suka fita daga compound ɗin. Kishiyoyin Umma suka dinga kallon uban kuɗin da aka ba Islam, kamar idanuwansu za su fito ko iftawa kirki ba sa yi. Islam ta tashi ta shiga ɗakin Umma da kuɗin a hannunta. Mama Zubaida ta miƙe, ta ma Mama ta alamar su shiga ɗaki. Duk suka shiga ɗakin Mama Shatu, sannan suka saka labule. Mama Zubaida ta riƙe haɓa ta ce, anya ko Shatu, ba za mu san yadda za mu yi Abdul ya samu labarin abin da yake faruwa a gidan nan ba? Ni wallahi ban yadda da waɗannan samarin ba san inda Kalisa take ba. Kina fa ganin su kin ga 'ya'yan masu kuɗi. Dubi suturan da suke sakawa, ji motocinsu, sannan kalli fata su kallanta 'yan hutu. In fa muka yi sake shi to bakin ciki ne zai kashe mu a gidan nan, muna ji muna gani. Mama shi ta ce, ke ma dai wallahi kin fiye gaggawa. Sai ka ce kin manta me malam ya ce mana? Duka duka ba yau muka kai masa kuɗin ba? To mu zuba ido ya fara aiki mana tukunna. Mama Zubaida ta ce, duk da haka dai gwara mu ma mu dinga yin namu bayan fage Shatu. Kada mu sakankance mu ban malami da aiki shi kadai. Ya kamata tun wuri ma mu san yadda za mu yi mu ankarar da Abdul abin da yake faruwa a gidan nan. Dan gaskiya na sha jinin jikina da wa'annan zaratan samarin. Ke kiga tilin kuɗin da suka ba Islam, sannan kalli uban kayan abincin da suka jibge jiya. Daga ƙarshe dan wulakanci aka biyo mu da kwano uku uku da taliya bibi da man gyaɗa da manja. Sai magi leda bibi ga miyin wata. Ke ki ji wai Zara'u ce da san mana kayan abincin da aka jibge mata. Bayan haka Allah kaɗai ya san nawa suka bata a ɗaki, tunda ba gaya mana za ta yi ba. Gani na ma a gaban mu aka bata rafa kuɗi 'yan dubu dubu. Anya ba mu shiga uku ba Shatu. Ni fa jikina yayi sanyi, hankalina ya tashi. Me haɗin su da Kalisa ɗin da har suke wannan hidima haka a kanta? Mu ga 'ya'yanmu a zube har yau babu mataya sai talla suke. Ni fa wallahi ko tsirara zan yawo gwara in yi. Da dai Zara'u da Zara'a ta su ji daɗi a duniya. Mama Shatu ta ce, yanzu dai Gwaska za mu samu ya raka mu gidansa Abdul ɗin, tunda ya ce ya san gidan ubansa. Na san Abdul ɗin zai taka mai 'yan iskan birki, har ma ya ba mu maƙudan kuɗin fallasa asirin abin da yake faruwa da muka yi. Mama Zubaida ta ce, a to dai, tun wurin mu gaya masa abin da yake faruwa. Zuba ido ba namu ba ne wallahi. Amma sai dai jibi kenan za mu je gidansa Abdul ɗin. Don Gwaska ya tafi ɗan bata ɗazu uwarsa ke gaya mu. Ya je kai kaya can. Mama Shatu ta ce, ai jibin kamar gobe ne. Kin ga gobe dama mu gama girkin mu da wuri, mu tafi inda wannan matar ta mana kwatance ɗazu a gidan malam. Dan ta mana kwatance. Washe gari wajen ƙarfe 5:30 na yamma, Sha'awa ta sallama bakin ƙofar ɗakin Umma da ke yi ma 'yan binta gyaran gashi. Babu kowa a gidan, dan duk 'yan matan gidan ba su dawo talla ba. Ƙananan yaran kuma sun tafi gantali. Tun Sha'awa bata shigo ɗakin Umma ba, take cewa Umma, Yanzu Ladin ke sanan min an sako Gaje. Wai da ta je unguwar ta ga ana ta shiga gidan ana yi mata jaje. Umma ta saki gashin Nur ta miƙe da sauri ta ce, "Da gaske Sha'awa?" Sha'awa ta ce, "Wallahi kuwa, Ladin ba za ta min ƙarya ba Umma." Ta ce Gaje dai ta dawo gida, ga 'yan unguwa na ta tururuwan shiga yi mata jaje tun ɗazu. Umma ta jawo hijab ɗin da ta ce, "To, bari in je gidan, Allah ya sa da gaske ne dai." Sha'awa ta ce, "Da ina da kuɗin mota ai da mun je tare Umma." Kusan kwanan ta 5 fa a kulle, dan ma akwai ƙanwarta da za ta kula da jikokinta, tunda uwarsu na can Libya ta tafi aikatau. Ubansu kuma yayi watsi da su. Banda haka da yaya makoma jikokin nan na tafi sabilillahi. Umma bata tanka ta ba, ta gama saka hijabinta, ta ɗaura niqab, ta ɗau post ɗinta za ta fita. Nur da Islam suka marere ce wai za su bi ta. Ganin in ta tafi su kaɗai za ta bari a gida, ya saka ta ce su saka hijab gaba ɗaya. Haka duk suka saka hijab suka fita daga ɗakin, Umma na biye da su. Kusan kullum sai Umma ta je gidan Gaji sau biyu ta duba ko ta dawo, amma sai ta ga akasin haka. Sai dai ta samu ƙanwata Iya a gida. Jiki a sanye take juyawa ta koma gida. Dan Iya na ganin da take fara masifa ita ta saka ‘yar uwarta a uku. Umma za ta fita gidan tare da ‘yan biyunta. Sai ga su Mama Shata da Mama Zubaida sun shigo jiga jiga da su. Kana ganin fuskokinsu ka san a gaje suke liƙis. Ga wuyan hijabinsu duk yayi jagab da zufa. Kafafuwansu kuwa kamar waɗanda suka dawo daga gona. Umma da ta yi musu sanda zuwa kawai ta fita daga gidan, sai Islam na biye da ita. Ai kuwa tana isa gidan Gaje ta ga da gaske an sako Gaje. Gaje na ganin Umma dai kamar bata taɓa sanin ta ba a duniya. Yadda take amsa gaisuwa da jajen masu shigo mata, haka ta amsa ma Umma, kamar ranar ta fara ganin ta. Ita dai Umma na zaune ta yi shiru ta ma rasa me za ta ce. Sai Islam na zaune a gefenta. Gaje bata sake kallon direction ɗinta da yaranta ba. Duk wanda ya shigo haka take sanar masa yadda maman Fuad ta ci amanarta. Ta ce ma 'yan sanda ita bata taɓa ganin ta ba balle wata Khalisat. In ta yi bayanin sai ta rushe da kuka ta ce, "Ban taɓa tunanin Sadiya za ta min butulci haka ba. Ta alaƙar da ke tsakaninmu wai bata taɓa gani na ba. Kai, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mutum. Yau kawai duk kyautata wa yarinyar nan da nake, amma ta bani ni kaɗai raina a cikin matsalar nan da na tsoma kaina." Ita dai Umma ta yi tagumi tana sauraron duk abin da Gaje ke cewa. Sai bayan da aka yi sallar magariba, Umma ta bar gidan Baba Gaje da 'yan biyunta. Kuma har ta bar gidan Gaje bata taɓa nuna ta taɓa saninta ba. Dan a daddage ma take amsa mata kamar yadda take ma kowa da ya shigo mata jaje. Umma dai a sanye ta baro gidan, tana isa gida ta ga mutane a tsaitsaye a ƙofar gida, kowa da abin da yake fitowa bakinsa. So sai ta ji gabanta ya faɗi, gashi ta kasa fahimta akan me ake ta surutu haka. Cin dai ta dubi wata maƙociyarsu da ke tsaye a wajen, ta ce, "Munira, me ke faruwa?" Munira ta ce, "Wallahi Umman su Kalisa ni ma fitowa ta kenan na ji hayaniyar ta yi yawa. Amma wai kamar wasu mutane ne da ba a san ko su waye ba, suka shiga gidan naku suka yi aika-aika. An ce a katuwar mota suka zo." Umma ta kasa cewa komai tana kallon ta. Da kyar take jan kafa tana riƙe da su Islam. Ta shiga gidan har sannan gaban ta bai daina faɗuwa ba. Su Mama Shata da Mama Zubaida ta gani tsaitsaye da 'ya'yansu duk sun yi cirko-cirko a tsakar gida da maƙota ana ta mai da magana. Tsakar gidan da cike yake da jama'a, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Umma ta take ta ce, "Wai me yake faruwa ne a gidan?" Mama Zubaida ta wani kalle ta a wulakance ta ce, "Ina kuwa za mu san me yake faruwa? Tunda mu dai muna zazzaune sai ga wasu ƙattun gardawa sun kusa 10, babu annuri a tare da su. Sun shigo mana gida da makamai suna tambayar ɗakin malam. Ba su tsaya iya ɗakin malam ba, hatta sauran ɗakunan gidan nan sai da suka shiga." Sai sannan Umma ta lura da bakin ƙofar shiga ɗakin malam. Gaba ɗaya ya kace-kace da takardun da ta mayar ɗazu bayan su jiya sun ɗau wanda za su ɗauka. Har kayan cikin ɗakin sai da aka watso su waje, har da ‘yar katifarsa da akwatin kayan sakawarsa da buta alwalarsa. Umma ta juya tana bin tsakar gidan da kallo, ta ga har ɗakin ta an fito da kayan an yi watsi da su waje. Da kyar Umma ta ƙarasa ƙofar ɗakin Malam Ali, ta leƙa ciki, ta ga ba su ba komai ba. Dama ba wasu abin kirki ne a cikin ɗakin ba. Can ta juya tana kallon kishiyoyinta, amma ta ma rasa me za ta ce. Mama ce ta taɓe baki ta ce, "Ni da kai na ɗakunan mu da suka shiga wai ina takardun da malam ya ba mu ajiya. Ni ko na ce mu muka san wasu takardu, mu da ba mu karatu ba, ta yaya malam zai ba mu takardu mu ajiye? Ai sai dai kawai ba yarsa da aka kai Turai karatu. Daga ƙarshe taima wanda ya kai ta karatun butulci, wai ba ta son sa kuma. Amma ina mu ina ajiyar takardu mu da muke jahilai?" Umma bata tanka ta ba, ta duka tana tattara takardun da ke watsa bakin ƙofar. Sai Islam suka je suna taya ta. A haka duk ta mai da kayan Malam Ali cikin ɗakinsa. Su Mama Zubaida sai hantarar ta suke. Can Mama ta taɓe baki ta ce, "Mu dai mun san koma wani takarda suke nema ba zai wuce yana da alaƙa da ƴarki ba. Ilin ko da za a shiga. Tunda kika haifi yarinyar nan muke shiga jarabawa munana a gidan nan. Ko kuma mu ce tunda aka auro ki. Mu da ba mu san talauci ba balle wahalar rayuwa. Daga auro ki karaya arzikin da ba taɓa irinsa a tarihi ba ya samu malam. Sannan gashi sanadin yadda kika haifo ga abin da ya samu malam a karo na biyu. Daga ke har ƴaƴanki babu wani abin alkhairi a tare da ku sai masifa. Ina ma malam zai yada ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda.
Mu ma mu huta, ki tattara ki koma can ƙasar ku ki auri buzu ɗan uwanki. Sha'awa da ke tsakar gidan, wanda tana cikin mutanen farko da suka shigo. Bayan Mama Zubaida da Mama Shatu sun kurma ihu. Amma fa sai da gardawan nan suka fita, sannan suka samu bakin ihun neman agaji su da yaransu. Sha'awa ta ce, "Haba Mama Shatu, wannan wace irin magana ce yake yi haka? Dan kin ga umman suka Lisat ba ta tanka ku a gidan nan? Wannan ai cin fuska ne. Karfa wutar ku kure ta ai ɗauki ba daɗi a gidan nan. Dan mai haƙuri bai iya fushi ba wallahi." Wani zaki Mama Shatu ta kundumo mata, a fusace Sha'awa ta rama ta ce, "Wallahi ba dai ubana ba. Sai ko in naki uban mai gyaran keke da ke kabari." Ganin fada na ƙoƙarin kaurewa a tsakar gidan Umma, wasu mata suka fitar da Sha'awa da ke kunduma ma Mama ta zagi ta uwa ta uba. Ga Salabi na ƙoƙarin dambe da Sha'awa da ke zagan musu uwa, su ma duka aka rarrage su. A haka dai aka fitar da Sha'awa da ke gyara ɗaurin zanen ta da ya kusa faɗuwa, gashi babu komai a ƙasan zanen. Tana huci take cewa, "Shegu an abukatar uba masu bin bokaye. Ko jiya sai da aka bani labarin kun je wajen wani boka, na kuma san wacce ta raka ku. Kun ga kuwa Umman Kalisa ta fi ku ko a wajen Allah, tunda bata san hanyar zuwa gun malamai ba." A haka dai aka fitar da Sha'awa daga gidan. Umma dai jiki a sanye ta tafi ƙofar ɗakin ta. Ta tara su Islam suna ta mayar da kayan cikin ɗakin da aka watso. Bayan sun kunna 'yar fitilar da ke ba ɗakin haske. Nur na kallon Umma ta ce, "Umma, kin ga babu kayan abincin a inda suke." Umma ta kalli inda Mama Salama ta ajiye mata kayayyakin abincin da su je suka kawo, ta ga wayan. Tsayawa dai tana kallon wajen, babu ko kiftawa. Tsabin mamaki ya saka ta kasa cewa komai. Muryar ne ta ji a tsakar gida cikin fushi tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka aka cika gidan nan kamar ana taron farin ciki? Ku ƴan unguwan nan tsabin munafunci da gulma ba kwa tashi shigowa sai iftila'i ya faru. Sannan ku cika mutane gida kowace da warin jikinta. Farin cikin iftila'in kuke yi ko menene haka? Do Allah duk ku fita ku ba mutane waje mu ji da ɗaya. Ai ba kanmu farau ba, ɗan iska kawai magulmata." Reba ce ta nufi ɗakin Umma, hannun ta riƙe da jarkan manja, ɗaya hannun kuma riƙe da tocilan. Ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Zara'u, me suka ɗauka a ɗakin Alin da suka zo?" Umma da ta zauna a gefen katifarta ta ce, "Shigowa ta kenan nima ne. Na je gidan Baba Gaji an sako ta ɗazu da yamma." Ni na ta kalli kayan da su Islam ke shigarwa ɗaki ta ce, "Har ɗakin naki suka shiga ne? To ni Usama ce me iya ɗakin Malam Ali suka shiga suka watso kayan ciki. Ke kuma waye watso naki tsumokaran waje?" Mama shi ta ce, "To shi da ya sulale ya gudu ya bar gidan, ta yaya zai ce iya ɗakin Malam Ali suka shiga? Ai babu ɗakin da ba su shiga ba a gidan nan yau. Mu ma duk mai da namu kayan muka yi. Hatta babban jarkan man gyaɗa da na siya jiya sun ɗauke, iya shi suka ɗauka a ɗakina." Ita ko Zubaida kwashin adashin da aka kawo mata suka ɗauke. Ni na ta fara matsu ƙwalla cikin rawar murya ta ce, "Lalle na ga abin da ya ishe ni bai ishi ubangiji na ba. To ƴan fashi Abdul ɗin ya aiko mana wannan karan? Dan dai mun san ya fi ƙarfin wani kuɗin adashin da bai taka kara ya karya ba, balle wata jarkan man gyaɗa. Allah mun gode maka da wannan rantsatsiyar jarabawar da muke ciki, mun gode maka Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah." To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.